Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Tambarin Talaka. Kamar kullum za mu tattauna batutuwa wanda suka damu 'yan Najeriya, musamman marasa galiho, marasa ƙarfi. Sannan mu ne akwai abubuwa da yawa da ya damu talakawa a kasan nan, sai dai babu inda za su nuna ra'ayinsu, ko da sun je wajen to da wuya a ba su dama su yi bayani. Wannan shiri shiri ne wanda zai taɓo abubuwan da ya damu talakawan Najeriya, musamman daga ganin ko kuma ji na talakawa. Saboda haka Allah ya kawo mu kuma za mu tattauna waina abubuwa. To alhamdulillah, kamar kullum yau za mu tattauna abin da ya shafi dala da kuma naira. Wato dala kuɗi ne na Amerika. Talakawa da yawa ba su taɓa ganin dalan nan ba, ballantana amfani da shi. Amma dala yana cikin abin da ke shafan rayuwar talakan Najeriya yau da kullum. To kamar yadda na ce, yau muna tare da masu fashin baki game da wannan shiri yadda muka saba, akwai Malam Ahmad Umar, sannan kuma akwai Jafar Jega. To alhamdulillahi, ba mu je kai tsaye game da wannan batu na dala. Malam Ahmad, kamar yadda na ce, talaka da yawa daga cikin talakokin Najeriya ba su taɓa ganin dala da ido ba, balantana amfani da dala. Amma yau da gobe ko ina ka je sai ka ji ana magana dala. Wai shin me wannan dala, ya shafi talakan Najeriya?
To madalla, masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. A hakika dala da wai masu iya magana ke cewa wai hatimin nasara. Dala ta kasance ɗaya daga cikin kuɗaɗen da ke juya al'amuran tattalin arzikin duniya, domin kusan manya-manyan ƙasashen duniya da ma ake kiransu wanda suke da cigaban tattalin arziki suna amfani da ita wurin kasuwanci da sauran al'amuransu. Kuma ba mu kaɗai nan Najeriya ba, akwai ƙasashe da yawa da dala tana taka muhimmiyar rawa akan yadda alƙiblar tattalin arzikinsu yake tafiya. To amma mu a nan Najeriya, mu yadda dalar take juya namu tattalin arzikin ne ya sha bamban da sauran ƙasashen duniya, domin namu ko daga yadda gwamnati ke tafiyar da al'amuranta ne, ko kuma daga yadda al'amarin kasuwancinmu da zamantakewarmu da sarrafe-sarrafenmu na kamfanoni da masana'antu ne ya sa dalar ta yi tasiri akan mutu. Dukkan wa'annan ababe dai suna cikin duhu. Ila wannan tattaunawar ne za ta fito da wa'insu ababe da za mu iya fahimta akan ita wannan dala ɗin.
To idan haka ne, talaka yana cewa to shi abin da ya sani fa naira ne. Malam Jafar, ina ruwan talaka da dala har ya fito yana wayyo dala ya ƙaru ko ya ragu yau?
To alhamdulillah, kamar shi yadda Malam Ahmed ya mana shimfiɗa, ita wannan dala kusan a ce kuɗi ne da ake hada-hadan kasuwanci da ita a duniya, ba wai a Najeriyance ba. Dalilin da ya haɗa talaka da dala shine mafi akasarin ababen more rayuwa da talaka yake amfani da shi da dala ake siyan su.
Talaka kadai ko masu kuɗi gaba ɗaya?
To kusan in ce talaka da masu kuɗi kusan da dala ake siyan su. Amma kuma ba shi ne ya sa talakan Najeriya ya taɓa ganin dala ba ko kuma ya taɓa kashe dala ba. Alal misali, yau in ka duba ka waiwaya za ka ga cewa a Najeriya babu abin da muke iya siya da naira a ƙasan waje. Duk duniya in za ka yi amfani da
Musamman da Najeriya za ta yi amfani da siyan kayan
yawa, musamman Najeriya in za ta sai ababen more rayuwa ko kayan abinci ko me, sai a ce maka ba za ka iya amfani da naira ba, sai dai ka yi amfani da wannan dala ɗin.
To me yasa haka, Malam Ahmad?
Ya to ai abin da yake faruwa shine haka ɗin ba laifi ba ne cewa dan Najeriya za ta yi ciniki daga ƙasar waje amfani da dala, ba wannan ba ne matsalar. A'a, yadda aka yi ita darajar dalar ta murƙushe darajar nerar mu ta gida shine abin dubawa.
To me alakan mu da dala mu 'yan Najeriya direct wanda talaka da ke kan titi zai fahimci A me matsayin dala a gare shi?
Eh to, kamar yadda Jafar ya yi bayani, abin da yake faruwa shine shi tsarin kasuwancin duniya, su Amurkawa sai suka yi dabara ya zamanto cewa shi wannan takardar kuɗin su da ake kira dala shine suka sa shi a matsayin abin kwatance na dukkan wani saya da sayarwa da za a yi a duk wata farfajiyar ciniki a sassan duniya daban-daban. Duk da cewa a yanzu an fara samun turjiya daga wasu ƙasashen duniya da suke ganin dalar nan ba za su ci gaba da amfani da ita ba domin saboda yadda take ƙoƙarin yin mummunan tasiri akan kuɗaɗensu na gida.
Amfani da ita ba.
Ga munan Najeriya, abin da yake faruwa shine saboda sakacin hukumomi da sakacin matakan da ake ɗauka na duba na sa ido ganin cewa ba a bar dalar nan ta yi abin da zai murƙushe darajar naira ba, ya sa dalar ta bunƙasa, ta gawurta, ta zamanto gagara ba ɗau Akan naira.
akan naira. Amma an ban manta ba, duk da yake muna yara lokacin, mun sha jin labarin lokacin da aka ce akwai lokacin da aka yi naira 1 dala 2, akwai lokacin da aka yi dala 1 naira 1, haka suke tafiya. To ya aka yi har yau dala ya zo ya soma hawan kan naira? Me tarihin wannan sabanin?
Malam Abdullahi, ai wannan bayanin ma da kai bayanin ne da yake nuna maka akan cewa maganar da ne maka na bayanin cewa sakaci ne aka samu na irin yadda shugabanninmu suke tafiyar da tattalin arzikin ƙasarmu. Domin ita dalar nan, kamar yadda kake tambaya dangantakar ta da talaka, dukkan wani abu yanzu kusan in ka tsaya ka dubi ababen da ake shigowa da su da muke amfana da su, muke amfani da su na yau da kullum, da wanda mu muke sarrafawa a cikin gida, kusan yana kusan in ka zuba a faifai yana kusan kashi 80 ne da kashi 20. Cewa abin da mu muke iya samarwa namu na kanmu a gida da za mu yi amfani da shi bai wuce kashi 20. Kusan akasarin abin amfani na yau, ka duba lalacewar tsinken sakata, har shigo da shi ake. Ka duba fensirin rubutu, shigo da shi ake.
To amma dai dan Najeriya yana dan to.
Wayannan ababe- Malam Abdullahi, ka saurare ni, ya ka saurare ni. Wayannan ababe su ne suke nuna cewa ok, to shi talaka da zai sayi gishiri, ya sayi siga, ya sayi sabulu, ya sayi manja, dukkan wayannan ababe da kuɗin naira ake saye su. To wayannan abubuwan kuma wasu daga cikinsu fiye da kamar yadda nuna maka akasarinsu daga waje ake shigo da su. Idan ko za a shigo da su daga waje, ba a ɗaukan naira a je Amurka a siyo kaza, ba a ɗaukan naira a je China a siyo kaza, ba a ɗaukan naira a je, dole wannan dalar.
Wai ni tambayar da nake son yi, Najeriya na cikin ƙasashe wanda suka fi haƙan baƙin mai a duniya, ana ji da mu, crude oil kenan. Shin bayan da za a yi a ce in dai za ka siya mai ɗina, to ka siya da kuɗin gidana, wato naira kenan. Me yasa mu ba ma sayar da namu crude oil, tunda muna ɗaya daga cikin masu sayar da wannan crude oil ɗin, kuma yana ja, yana cikin babban al'amari a kasuwan duniya?
Wato abin da zai baka mamaki, Malam Jibril Abdullahi, ba wai maganan ita ɗanyen mai kawai ba, hatta sauran ababen more rayuwa da Najeriya suke siyowa a ƙasashen waje, in ka lura ai ba America kaɗai take producing wa'annan abubuwan ba. Abin da nake so ka fahimta shine yau inda a ce alal misali da man da muke sayarwa a ce America ne kaɗai take siya, za mu iya amfani da dala. A ce alal misali da tsinsanken sakace kamar yadda Malam Ahmad ya magana da sauran manya-manyan injinummuka wanda muke amfani da su da abinciccika da muke siyowa daga ƙasashen waje, inda a ce a America ake siyo ta, za mu iya cewa dala tana da tasiri sosai ga ɗan Najeriya, musamman talaka. But a kan wannan issue ɗin da muke tattauna yanzu, za ka ga cewa dukkan mafi akasari ko kashi 80 cikin kashi 100 na cikin ababen more rayuwar da muke siya ba daga ƙasar Amerika ake siya ta ba. Duk da mun san cewa a duniya a zamanance kusan a ce dala Amurka tana ɗaya daga cikin naira, tana ɗaya daga cikin kuɗi da take daraja.
Wato kamar ko da Turai ka je yanzu da dala za ka siya kaya.
Malam Jibril, abin da zai baka mamaki, Abin da zai baka mamaki, a wasu ƙasashen Afirka na nan kusa da mu da muke magana yanzu haka, za ka ga kuɗinsu bai kai darajar namu ba, arzikinsu bai kai namu ba, amma menene, ba a ba da zunzurutun kuɗi da ake bayarwa na naira a kan dala.
Ko da China ka je ai da dala.
Ban san ko ka fahimta da misalin nan ba. Yanzu alal misali sai ka irga naira ɗai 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 ɗai, naira 1000 da gurin naira 100.
Za ka miƙa a baka dala ɗaya. Hankali baya ɗaukan wannan abu. Yanzu ka lura da ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda suka fi namu da kuma wanda ba su kai namu ba, za ka ga suna da kama a ce regulatory agencies waɗanda su ne suke da alhakin tantancewa da kuma kawo tsare-tsare na cewa duk wani kuɗi da za a amfani da shi ba zai zamanta cewa ya fi ƙarfin kuɗinsu ba fiye da misali.
Na dai san cewa akwai maganar exchange, saboda muna da naira, akwai kuma dala, akwai kuma wasu kuɗaɗe na duniya gaba ɗaya. To a wajen canji ne ake samun wannan wahalan, banda siya da kuma siyarwa na kasuwan duniya da ake magana?
Wato a nan abin duba ba can za a tafi ba in ana so a fahimci wannan al'amari. Shi dala a kullum yadda ƙasashe suke amfani da dalolin da takardun kuɗinsu shi ne yake saka darajar yadda bai shi ne yake saka tasirin dalar yadda take. Ba wai a'a canji ko wani ma'amala da abin, a'a, yaya mu muke amfani da tattalin arzikinmu. Ɗaya kenan. Ka tuna abin da na gaya maka na baya, kamar abin da shi Jafar ya ce. Ni abin da na gaya maka da baya a baya shine shi akwai ƙasashe da yanzu a yau suke ta ƙoƙarin ganin sun bijire wa amfani da dala, su yi tutsu cewa su fa sun daina amfani da dala sai dai kuɗaɗen ƙasarsu. Saboda me? Saboda shi amfani da dala a yanzu kamar wani mulkin mallaka ne ta bayan fage.
To amma dai in ka je kasuwanninmu yau, in zaka siya alayyaho sai a ce dala ya hau. Ka je zaka siyan rake a ce dala ya hau. To wannan ai ba kasuwan duniya ba ne. Wannan abin da muka yi producer wanda muke yi a nan ƙasar mu, me ita ya aka yi dala ya shigo?
Wato Malam Jibril, abin da nake so ka fahimta da shi, su manoman nan kafin su je gona su yi noma amfanin gonan nan suna amfani da abin da ake ce takin zamani. Akwai kuma wasu fasahohi da aka samu na zamani waɗanda cewa waɗannan abubuwan duka kusan daga ƙasashen waje ake kawo waɗannan abubuwan na harkar noma domin inganta noman ita kanta. Za ka ga yanzu
Malam Jafar, ai kama kai da nisa, kar ka je kanan. In ana maganar da kai na alayyaho, cewa alayyahon da zaka saya na naira 50 ka je ka an ce ya koma naira 70 ko kuma ya abin nan.
Ko kuma a ce dala ya hau.
Madalla. To ai ba sai ka kai da nisa ba, yanzu nawa kake sayan man fetur lita?
Yawwa, alal misali.
Ka gane nawa kake sayan man fetur lita? Da ana sayan man fetur na naira 190 da wani abu ake sayan litan mai, yau ya koma 700 da wani abu. Kuma an danganta wannan hawar farashin man ne da canjin dala. Kuma matan nan ta je ta daga gona an fito da shi bakin kasuwa, daga kasuwa ta siyo shi ta taho da shi gida, duka ta hau ababen hawa ne. So da haka in aka zo aka ce maka dala ne ya sa farashin alayyahon nan ya yi tasiri, ba abun mamaki ba ne. To amma muhimmin abin da ya kamata mu duba shine idan mu a ƙasar mu wannan abin yana nema ya taɓarɓare kamar yadda yanzu aka ce dala ɗaya yana kusan naira 1,000 da wani abu, menene zai sa ba za a iya duban dalilan da suka kai ga haka ba?
To a ban da ma wannan, akwai batun cewa ita dala, wajen canza dala akwai banda hukuma, wato central bank, wanda yake ita ce take da alhakin riƙe dala da kuma exchange na dala. Akwai abin da a Najeriyance ake ce ma black market. Da yawa suna ganin cewa hawan dala da sauka, su wa'innan 'yan black market din sun durkusa ita kanta central bank din, sai yanda suka ce sannan ake sayar da dala ko kuma a siya dala. Ina suke wa'innan 'yan black market?
Wato akwai sakaci babba daga gurin gwamnati, haka kuma akwai sakaci daga gurin al'umma gaba ɗaya. Yau alal misali, ba zai yiwu a ce wasu daga cikin kalilan daga cikin mutanen Najeriya ba su suke da alhaki na zuwa su gaya ma mutane yau dala ta hau, a'a, yau dala ta sauka. Saboda duk ƙasan da ka sani na ƙasashen duniya, ba wai Najeriya ba, har nan makotanmu ƙasashen Afirka, za ka ga akwai abin da suke da shi na regulatory agency, na maganan abin da ake wa'inda suke da alhaki na kula da irin wa'innan abubuwan na kasuwanci. Yanzu alal misali, lokacin da muka samu canjin gwamnati a Najeriya, shi shugaban ƙasa ya fito ya magana akan batun cire tallafi na man fetur. Tunda aka sa sabon farashi na man fetur, kamar aka ce 620, babu wani ɗan kasuwa da ya zo ya mai da ita 700. Amma ita wannan dalan a gwamnatance, ita hukumar da take da alhakin kula da wannan dalan, wato ita babban bankin Najeriya na CBN, ita fa har gobe bata fito ta gaya ma mutane cewa ana siyan dalan Amurka yanzu da naira Najeriya 1,100 ba. Ita a gwamnatance abin da muka sani, dalar Amurka ko naira 500 bata kai ba.
Abin sai ya baka mamaki, su wane ne, me yasa, ta ina ne?
To ai ma tambayar da nake kenan.
To ai abin da yake faruwa, bayanin da Jafaru ya yi kama abin ba haka yake ba. Dala da kuma canjin dala da masu canjin dala, dukkan su wa'annan suna cikin farfajiyar tattalin arzikin ƙasa ne, suna jujjuyawa. Gwamnati ita ce mai babban laifi. Babban laifin gwamnati shine ta ɗibi al'amuran ƙasa gaba ɗaya ta sakawa su wayannan 'yan kasuwa. Sakan musu da ta yi shine ita kanta gwamnatin kusan ta fi kowa harka da dala. Tun da ku gwamnati ta fi kowa harka da dala,
Za mu iya cewa akwai cuwa-cuwa kenan.
A'a, ina zuwa. Ita gwamnati ta fi kowa harka da dala. Dalili ko shine idan ka dubi yadda gwamnati take amfani da dala a nan cikin gida, zai nuna maka akan cewa babu wani laifi da ɗan canji yake da shi kan batun maganan yaya hawa ko sauka farashin dala yake. Ai ba dukkan mu kasan nan shaida ne, babu wani koyayye yadda aka riƙa kama dala dala a buhuhuna, a jakakkuna, a gidajen mutane, a wuraren masai, cikin tankuna da sauransu, an ɓoye dala. Kaga kuma babu wani inda aka je aka ce wannan ai dan kasuwa ne ko kuma wannan wani ma'aikacin mai zaman kanshi da sauransu. A da ka samu gaba ɗaya jami'an gwamnati ne suka ibo wa'annan daloli suka tara daga suka same su, ina suka same su a oho, amma dai a gurin su aka samu wannan daloli wanda doka ta ce ba haka ba.
Ko wana zuwa ma, ko shi ya sa, saboda kamar yadda kai bayani, wasu ƙasashe sun soma bijire ma wa'annan manya-manyan ƙasashe kamar America, musamman abin da ya shafi wannan harka ta dala. To muna iya cewa saboda manyanmu sun tattara wannan dala a cikin gidajen su ya sa su ba su shiga cikin wa'annan bijirewan ba?
Wato Malam Jibril Abdullahi, akwai abin da Bature yake ce ma is a very complicated issue. Abu ne wanda yana da sarƙaƙiya a tare da shi. Yanzu maganan da yake na maganan wasu daga cikin jami'an gwamnati suna da dala da yawa a ajiye, shin ta ina suka same su? Gwamnatin ne ta basu ko a'a sun same shi ta wani hanya ne? Kamar yadda ne magana, zan ɗan tsokaci kaɗan a kai. Ita kasuwanci na dala ba haramun ba ne ga 'yan kasuwa, amma mene ya kamata gwamnati ta shiga ciki kamar yadda ta shiga harkar mai. Yanzu harkar mai a Najeriya ai ba gwamnati kaɗai take yi ba. Idan ka lura akwai manya-manyan Ita take sa farashi kuma ita take lura da shi.
Amma gwamnati ke sa farashi.
Saboda haka zaka ga a cikin harkar mai akwai agencies da dama, ko in ce maka akwai ɓangarori da dama da suke kula da harkan al'amuran harkar mai. Saboda haka a Najeriyance ita ma dalan kanta akwai agencies da dama waɗanda su suke da alhakin kula da ita wannan lura da wannan dala. Da ni har yanzu na kasa fahimtar wannan harka
To me yasa ko Malam Ahmed, har yau dai ba zan bar batun wannan 'yan canjin kuɗin nan ba. Me yasa kowa da ke bukatan dala, idan lallai dole ne sai mun nemi dala mun yi siyayya, me yasa kowa ba za samu a banki misali, ko kuma Central Bank din a ce tana da wata branches da suke sayar da dala, kowa ya siya a kan wannan farashin saboda je harkan da zai ba, inda ya zama dole?
Eh, a'a, abin da yake faruwa, abin da mutane da yawa ba su sani ba shine ai shi tun da wannan dala kuɗin ƙasar waje ne, ba kuɗin mu na Najeriya ba, sai ya zamanto gwamnati ta saka ka'idodi akan amfani da su. To amma kuma masu buƙatar dala su yi amfani da ita a Najeriya suna da yawan da ba za a iya misalta su ba. Za ka samu wani na son fita kiwon lafiya yana buƙatar dala, wani na son zuwa harkar cinikinsa yana buƙatar sallar dala. Idan ya je shi banki ba zai samu ba, saboda mai babu wadatarsa a banki ko kuma farashinsa a banki. Wasu lokuta ma ana zargin ma'aikatan bankin ke ɗaukan dalolin su kai black market su sayar domin su ci riba. To abinda mai buƙatar dala yake yi a kowane lokaci shine yana neman inda zai same ta cikin sauƙi. Su kuma ina zuwa cikin sauƙi, kuma duk inda ya je shi black market ɗin nan, dalar nan tana nan, ko ta nawa kake nema za ka same ta. To amma yanzu mu koma mu duba dalilin da ya sa buƙatar dalar take da yawa. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake rage shigo da kayayyakin ƙasashen waje domin mutane su daina buƙatar dalar nan fiye da kima shine a ya zamanto a gida Najeriya ana da masana'antu da kamfanonin da ke sarrafa ababen buƙata na cikin gida Najeriya waɗanda ba sai an fita an nemo su ba.
Amma kafin mu kai game da magana su masana'antu da sauransu masu sarrafa abubuwa, shin yanda aka samu wannan bambanci Na canjin dalan nan tsakanin ita gwamnati, wato CBN kenan, da kuma su masu yin black market, bayan da za a yi gwamnati magance wannan abin, saboda akwai ƙasashe a duniya, misali kamar Afghanistan, akwai abubuwa matakai da suka ɗauka. Misali, a ce babu ɗan ƙasan da zai fita daga ƙasan da dala fiye da dala 10. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wani abun da za a siya a wajensu, su ma sun sa dole a siya da kuɗinsu. To yanzu babu yadda za a yi gwamnatin Najeriya ta yi nata ƙoƙarin mu shawo kan wannan matsalan?
Wato abin da zai baka mamaki, Malam Jibril Abdullahi, shekaran da ta wuce mun yi aikin haji. Kowane ɗan ƙasa na kowane ƙasan duniya, abin da na lura da shi, idan muka je canza kuɗi, kuɗin ƙasarsa yake canzawa. Amma mu 'yan Najeriya, mafi akasarinmu kuɗin Najeriya ne, kuɗin Amurka ne muke canza a ba mu riyal.
To me yasa? Ka saya dala kafin ka tafi ne ko yaya?
Sosai, dukkanmu babu wanda aka ba naira.
Me yasa? Saboda Najeriya sunan su masu kuɗi ne ko yaya?
Yes, amma in ka lura In ka lura da ƙasashen Afirka, irin ƙasashe kamar su Benin Republic, irin su Ghana, kusan duk maƙotanmu ne, amma da kuɗin su suka tafi a ƙugunsu. A sannan akwai wasu ƙasashe na duniya manya-manya irin su Eritrea da sauran ƙasashe waɗanda ba su kai mu arziki ba, tattalin arzikinsu bai ma kai namu ba. Da kuɗaɗen ƙasansu suke magana, sannan kuma suke zuwa kuma ake canza musu. Saboda mene? Kuɗinsu yana da daraja da kima. Kwanan nan bai daɗe ba, na ji wani hira da aka yi da babanmu, ko in ce kakanmu, wannan na Kano, Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya. Abin da yake cewa, lokacin shekara 40 zuwa 50 da suka wuce, a Najeriya za ka sa kuɗinka, nairanka a banki, ka je Ingila ka ɗauka. Me ya faru yanzu? Me yasa mu nairan mu ba za a dinga amfani da ita ba kamar yadda ake amfani da sauran kuɗaɗe na ƙasashen
Shi Malam Ahmed bai ga sakacin gwamnati akan wannan ba har yanzu.
Cewa?
Kamar yadda ya yi bayani, a da naira da dala ana kan kan kan.
Malam Abdullahi, ai ba maganar sakaci ba ne. Misalin da ya kawo na, kamar yadda misalin da kai ka kawo na Afghanistan, ai a Afghanistan gwamnati ce ke ƙoƙarin rage amfani da dala. Mu kuma a nan Najeriya gwamnati ce ke amfani da dalar fiye da ma 'yan ƙasa. Saboda a nan Najeriya kusan dukkan wani abu da zaka ga ana yi, to fa ana ɗaura shi ne akan turbar dalar, tafiyar ta daidai da dala. Tunda a yau a cikin Najeriya akwai shaguna ko hotel ko kamfanonin da zaka je harka da su, su ce su ba za a biya su fa da naira ba, sai dai da dala.
Makarantu fa?
Har da makarantu, wajen biyan makarantar school fees, akwai inda sai su ce su ba za a biya su ba sai da dala. Me yasa? Saboda gwamnati ta yadda mutane su yi harka da dalar. Ka gane? To wannan yadda da aka yi harka da dalan, ai kaga a Afghanistan din gwamnatin ce take cewa ba za ka yi amfani da dala fiye da kaza ba.
To amma abin da muke magana a nan shine talakan Najeriya fa da yawansu, kai zan iya cewa kashi 80 cikin 100 na 'yan Najeriya akwai wanda ba su ma taɓa ganin dalar nan da ido ba.
Wato Malam Jibril, abin da
Amma yadda kake bayani sai zama kamar ko ina ana ganin dala a Najeriya, wannan ba gaskiya ba ne.
Ba magana cewa ana ganin dala a ko'ina ba. Ana magana akan ka'idar amfani da dala. Wanda shi ai yanzu a maganar da muke biyu ne. Ɗaya na ka'idar amfani da dala, me yasa dalar ta zamanto wata abun kwatance ko kuma abun la'akari akan yadda tattalin arziki ke tafiya? A magana na biyu kuma shine yaya dangantakar talaka take da dala. Ko ba haka ba? A wannan na farko, batun maganar yadda tasirin dala yake akan harkokin tattalin arzikinmu shine nake maka magana akan cewa gwamnati ta riga ta ba da ƙofar cewa mutane na iya harka na dala, tunda masu canjin nan suna nan ko ina. A yau in kana da naira miliyan 1000 za ka iya zuwa ka sayi dalar daidai wannan adadin kuɗi. Ba mai ce maka ina dalili, ba mai ce maka me yasa, ba mai kama kai tare kai ce ina ka fito, ina za ka.
To shikenan. A jama'a masu biye da mu, kafin mu ci gaba, a kar ku manta ku bi mu a shafukanmu na sadarwa kamar su YouTube, Facebook, Instagram da kuma makamantansu. To maganan dala dai dole ne a ci gaba da ita, kamar yadda shi Malam Ahmad Umar ya ja mana hankali cewa ya kamata a ce Najeriya muna da masana'antu da suke wato yin kaya namu na kanmu, saboda ɗaya daga cikin dalilin da ake ba da shine in ka cika yawan siya daga waje, to dole kuɗin ka ya zama abin dariya. So me kuke ganin, wani mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka don gyara wannan al'amari na dala? Shi dai talaka ya zama shi ya fi kowa shan wuya akan wannan maganar dala.
Wato Malam Jibril Abdullahi, da kashe dala ko amfani da dala a Najeriya ba matsala ba ne ba.
But abin da muke so, muke kuma roƙon gwamnati shine ta kawo matakai da tsare-tsare na yanda za a ce darajar dalar nan ba za ta yi tashin gwauron zafi har ta mai da nairan mu kaman abin da ake ce kaman tsumma ba.
Kaman tsumma za ka ce ma.
Wanda yanzu a Najeriya, a duniya babu inda za ka je yanzu a duniya, muna ɗaya daga cikin, in fact a Afirka ban yi tunanin akwai ƙasar da ta kai Najeriya darajar arziki ba. Amma kuma yanzu a duniya mu ita ce mafi walaƙantaccen naira a Najeriya, a duniya.
Kuma talaka ya fi shan wuya.
Kuma talaka ya fi shan wahala. So mu abin da muke roƙo ga gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta kawo tsare-tsare, tunda gwamnati an ce tumbin giwa ne. In za ta kawo tsare-tsare da zai kasance da yawa, ko da dalar Amurka za ta fi nairan Najeriya, kada ya zamanta cewa za ka sai dalar Amurka guda ɗaya, Malam Jibril, da naira 1,100. Abin hankali baya ɗauka. Kuma wannan abin kullum, alal yanzu kila kafin mu gama wannan program za mu iya tashi mu ji an ce ta zama dala 500,000. Kaga abin ya zama kaman wasan yara. Sannan duk abin da zaka siya, tun daga kan magani da zaka sha har zuwa kan abinci har zuwa kan man fetur, komi da ka sani zaka siya a duniya, zaka ga an ce maka dala, dala, dala. Yau in dalar nan ta tashi, duk abin da ka sani a duniya a Najeriyance sai ya tashi.
To magana kan maganan masana'antu, wani irin masana'antu ake son gwamnati ta mai da hankali ko kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya su mai da hankali su riƙe ta yanda su ma kuɗin su naira nan za ta yi ƙarfi in muna maganan dala?
Ɗaya daga cikin tambayoyin da yanzu yake cikin ran talaka shine, alal misali mu fara daga man fetur. Man fetur ɗin nan mu a nan gida muke da shi, muke haƙo shi, kuma muna da matatu. Kullum tambayar da talaka zai yi wa kansa shine, a'a, idan har muna da matatu kuma man fetur ɗin nan muna da su kuma a nan muna iya sarrafa shi, don me yasa za a shigo da shi, wanda wurin shigo da shi ne dalar nan ke tasiri akan abin da ya kamo tun daga sama har ƙasa? Na ɗaya abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta duba ta ga menene abubuwa muhimmai da ake shigowa da su daga ƙasar waje wanda mu a nan gida muna iya sarrafa shi. A bunƙasa wannan fanni, a sa a taimaka, a ba da tallafi da gudumawa da tsare-tsare, a bullo da manufofi da dokokin da zai sa wa'annan ɓangarori da ko masana'antu ko kamfanoni su yi tasiri, su tsaya da kafafunsu, su riƙa sarrafa ababen da ba sai an je waje an shigo da su ba.
Wannan yasa sai na tuna lokacin da muke yara, musamman in ka je garuruwa kamar Kaduna, kai ko Gusau ka je, a lokacin Gusau na ƙarƙashin jihar Sokoto, za ka ga suna da masana'antu, musamman abin da ya shafi masaku. A nan Kaduna kaɗai an yi masaku kala-kala har kusan biyar, wanda yake ma'aikatan da ke aiki a wa'innan kamfanoni Allah kaɗai ya san yawansu. So wani irin kamfanoni kuke ganin za a mai da hankali wanda zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ya sa naira ya ƙarfi?
Eh, ina zuwa kafin nan, kafin a je ga wayannan masaku da kamar irin wayannan masana'antu da sauransu. Ai yanzu a baya da an samu matsalolin dala, an samu matsalolin dala, amma dala ba ta shiga uku, ba ta shiga ni su ba kamar bayan ƙarin kuɗin man nan. A nan ne mutane suka gane cewa ashe darajar dalar nan ya sa wayannan abubuwan. Yanzu haka akwai raɗe-raɗe a gari cewa za a ƙara kuɗin mai saboda na ji dai ma'aikatar matatan man ta ƙaryata, amma akwai raɗe-raɗe a gari akan cewa za a sake ƙara kuɗin mai saboda darajar dalar ta ƙara hawa. To wannan yana nuna maka akan cewa
Ka ce talaka ya shiga uku, wayo Allah.
ka gane ai, ka gane ai. To abin da yake faruwa shine gwamnati ta fara taimakawa da mai da hankali wurin ganin ta farfado da matatun man nan. Idan ta farfado da matatun man nan, aka fara cewa yanzu ba a buƙatar wayannan ɗimbin dubban dalolin da ake kaiwa waje domin a shigo da mai, to za a fara samun sauƙi. Sannan sai a mai da hankali kan masana'antu waɗanda su ne za su riƙa sarrafa abubuwan da ba sai an fita an je an siyo su ba.
Na farko kenan.
Ka ganin ma za a samu sauƙin dalar nan. Amma muhimmi muhimmi bayan wannan batun maganar masana'antu da sauransu, ɗaya daga cikin matakan da wasu ƙasashen duniya suka ɗauka, duk da ma dai cewa ra'ayi ne na gurguzu, amma mu kuma muna ra'ayi na jari hujja. To shi wannan ra'ayi na gurguzu kusan fa dole sai an zo an yi shi. Dole wata rana a gwamnatance sai an zo an bijire wannan gwamnatin na Amurka cewa ba za mu yi amfani da dalar nan nata ba. In ma ba za mu yi amfani da namu na Najeriya ba, mu nemi wasu daga cikin, kamar yanzu yadda su Rasha, su Koriya suke ta ƙoƙari su ga cewa su China suna nema su barranta da al'amarin dala ɗin nan.
Su China.
Mu ma dole dole wata rana idan tura ta kai bango, Aka ce komai sai da dala. Yanzu shinkafa ba wata shinkafa, duk shinkafar da muke noma ba su da isar mu, sai an fito da na sai an shigo da na waje, na wajen nan kuma da dalar nan ake shigo da ita. Ranar yaushe ne za a samu sauƙi a ce shinkafar nan za ta zo ta talaka a cikin farashi mai sauƙi?
To amma daga ƙarshe, tun da bana da ƙarancin lokaci, duk muna ta maganar gwamnati, hukuma da sauransu. Ina ɗan Najeriya yake? Shi talakan kanshi ba wani yunkurin da zai yi don ƙarfafa ma ƙasa ƙarfi?
Wato shi talaka yana da hanyoyi da dama da zai taimaki kansa kuma ya taimaki Najeriya. Yana yi, so muke ya ƙara. Yanzu idan ka lura, kamar yadda kake magana, shi Malam Ahmad ya magana, idan talaka ya dage da noma da sana'o'in hannu da kiwo wanda muka sani da muka gada tun lokacin iyaye da kakanni, duk da akwai matsaloli da dama wanda yake ɗan shafan shi na harkan tsaro da sauransu, amma za mu iya a ci gaba, a asasa, a bunƙasa, a daure, a ci gaba. In ka san cewa hannunka zai iya, za ka iya ɗan koyon wani ƙaramin sana'a da za ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma wani, ka taimaka ma ƙasa, za ka iya. Akwai su walda, za ka iya yin walda, akwai su noma, akwai su kiwo da sauransu.
To alhamdulillah, masu tare da mu a wannan shiri duka-duka a nan za mu ɗan dakata. Idan muka ce za mu ci gaba da maganar dala, ba za mu tashi wannan waje ba. Dala ya shafi ɗan Najeriya ko ta ina. Kamar yadda na yi bayani tun daga farko, in aka ce za ka sai alayyaho sai an yi maganar dala, idan ka kai ɗinki sai an yi maganar dala. To wannan dalan da ya kamata duka 'yan Najeriya da hukuma da mu 'yan Najeriya da talakawan a haɗa kai a yaƙi wannan tafiya da ake yi na ƙarin dala a kanmu. A ka a manta a je shafukanmu na sadarwa kamar yadda na yi bayani tun daga farko, da YouTube da Facebook, Instagram da kuma sauransu insha Allahu. Duka-duka a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah.